Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsintuwa. Kashi na 18. Ana jibi niƙa ɗin na tattara kayana ni da Jenny muka tafi gidan Sheikh kamar yadda ya ce. Cikin dare LL ya kira ni muna waya, yana sake jaddada min how much Friday mean to him. Yadda yake faɗa ni kaina picture ranar nake yi. Wani irin farin ciki zan yi duk da Mama da Linda ta rasa biza, haka ma Nasir sai haƙura suka yi. Na tabbatar masa ai babu wani abu, Sheikh da Jenny za su kula da komai. Bayan mun gama har mun yi sallama sai ya sake kira na akan dan Allah wasu kuɗi yake expecting amma shiru. Ko zan iya bashi aron 1 million kafin sati 2? Na ce me zai yi da ita? Kawai sai ya fara faɗa wai zai gudu ne? Me zai yi da 1 million ɗina? Gaba ɗaya fa guy ɗin nan ya rikice, wanda tunda nake tare da shi sai da so ɗaya muka taɓa yin faɗa. Shi ma wata rana ba mu jima da fara dating ba, mun fita da shi zuwa sinima. Ana cikin movie ba a san abin da ya faru ba, aka samu power outage. Kawai gayan nan na ji bakinsa a kan lips ɗina. Cikin ƙarfi na janye jikina tare da kwaɗa masa mari, daidai dawo da wuta. Na ɗauki jakata na fita, shine na daina kula sa. I can do anything to him but ban da dignity ɗina. Not zina and ever. To sai wannan duk sai na ji jikina ya yi sanyi. Na ce masa haba mana, yaushe na ce haka? Daga tambaya sai ka yi zuciya, turan account details ɗin. Ya riga ya san irin uban kuɗin da nake da shi. I still have shares a tsohon kamfanin Papa. Ga wannan kamfanin da nake masu zanen jaka. I get commission mai tsoka na gaske. Ya riga ya san 1 million a gurina ba komai bace ba, kuma ya san zan iya bashi. Sai ya daina faɗan, ya ɗan yi borin kunya, ya turan Nigerian bank account. Sai na ce ya bari zan saka Nasir ya yi masa wiring kuɗin zuwa gobe. Ku tuna 1 million a shekaru 13 da suka gabata, ina ganin darajar ta za ta kai na 100 million. Washe gari da sassafe na sa Nasir ya tura kuɗin, shikenan LL ya dawo daidai. Amma wai ni na kawo wani abu a zuciyata? Never. A gidan Sheikh aka min gyaran jiki, wani santsi haka fatata ta dinga yi kamar tarwaɗa. Aka yi min ƙunshi mai bala'in kyau, na yi kyau na gaji. Ranar Tuesday muka ɗan yi biki a cikin gida. Ranar Friday Sheikh ya kawo min asalin ɗan uban sansari golden color ko na ce champagne. Na yi kyau ƙarshe. Na saka skirt ɗin da rigar da ta yi ɗas a jikina, sannan aka gyara min gashina da ya sha gyara. Kar ku ga yadda na yi kyau. Bayan Kaulatu ta yi min dolin fuskata kaɗan, sannan na saka wannan manyan gold plated sarƙoƙin nasu. Ƙafata na cikin dogon takalmi mai kyan gaske. Aka yafa min dubeta har kaina, sannan aka min turare. Jenny na gefe na sai hotuna take yi min tana posting a handles ɗinta na social media. Muna zaune aka kira Zuhur. God so kind, bana sallah. So kwalliya ta bata ɓaci ba. Ina zaune aka gama huɗuba aka yi sallah, ban ji an fara guɗa ba. Mutane na ta shiga suna fita, wanda yasa na fara jin uneasiness a tattare da ni. Jenny ta kalle ni sai ta fita, sai ta dawo ta ce min har yanzu LL bai zo ba. Haka ma Hamma na bai je ba. Shi ma bai je ba, tunda shi ne waliyinsa. Hannayena kamar na tsoma su cikin ruwa saboda gumi su da ƙafafuna. Kaulatu ta zo ta cire min takalman ƙafata, sannan ta ɗan dafa ni irin am reassuring ɗin nan. Ina ta zaune har 3 sai ga Sheikh ya shigo. Fuskar shi kaɗai na kalla, na ji wani mugun tashin hankali ya ratsa ilahirin jikina. Ya zauna kusa da ƙafafuna, ina ganin hakan na san shi kenan LL ya mutu, saboda abin da ya zo raina kenan. Gani nake mutuwa ce kawai za ta saka ya fasa aure na. Kafin ya yi magana sai ga Jenny ta shigo. Ta tsugunna gaban shi, ni dai na ji ta ce min ta je apartment ɗinsu amma bata same su ba. An gansu sun fito da mota. Na ɗauki wayata na fice, ko takalmi babu a ƙafata. Na je na zauna a masallaci na tsira wa ƙofar shigowa idanu, amma babu LL, babu mai kama da shi. Jenny da Kaulatu suka zo suka yi na bi su mu tafi, amma na ƙi. Na ce musu ya ce min zai zo. Ƙilan hold up ne ya riƙe sa, shi yasa bai zo ba. Jenny ta fara min masifa, sai Sheikh ya girgiza mata kai akan she shall let me be. A idanuna aka yi la'asar har magarib, hakan ya tabbatar min he is not coming. Na miƙe na fita, ko ta kan Jenny ma da Kaulatu ban bi ba. Na fita zuwa titi na tare cab. Ina hawa Jenny ta biyo ni da Kaulatu a wata can ɗin kamar yadda Sheikh ya umarce su. Suna zuwa suka ga na tsaya a ƙofar apartment ɗin su Umar. Su suka biya kuɗin dan ni ban zo da komai ba. Ban yi knocking ba, kawai passcode ɗin na saka. Ba taɓa shiga na ba, kawai ya faɗa min ne kuma na riƙe cikin kaina. Na tura ƙofar na shiga, ina shiga na samu Umar a kwance da system yana video call da Salma da ke posting a Delhi. "Hey Umar Alfa, why is that son of a bitch?" Shine abin da na fara faɗa.
Yana ɗago da idonsa daga kan screen ɗin laptop ɗinsa, amma sai na ga yana kallo na tamkar bai ji me na ce ba. Na ƙara faɗin, "Ina tambayar ka, ina Lukman yake? Where the hell is he?" Nan ma sai na ga bai ce komai ba. In fact, kallo na yake yi tamkar bai ma gane ni ba. Ya taso sai da ya zo dab da ni kafin ya ce, "A'a, ƙanwata, ke ce haka? All dolled up, huh, kin yi kyau amma." Shigowar Kaulatu da Jenny ya sa yi shiru ya bi su da kallo. Su ɗin ma sun yi kyau cikin shirinsu, duk da a hargitse suke a wannan lokacin, amma dai kayan jikinsu yana nuna cewar wajen biki suka je. "Umar, ina Lukman yake? Ina ya je?" Sai lokacin ya fahimci yanayin fuskokinmu, ya kuma fahimci akwai matsala duba da fuskokinmu da kuma yanayin da muke ciki. "Ai ya koma Najeriya." Shi ne kaɗai abin da kunnuwana suka jiye min, amma duk sauran bayanan da yake yi dukka ban ji ba. Gaba ɗaya ƙwaƙwalwata ta tafi wajen processing ina ne Najeriya ma, ko dai wata part ce cikin India kamar su Goa, Delhi ko kuma Hyderabad. Najeriya, Najeriya? A ina Najeriya take? Nafisa, Nafisa, Nafisa! Shi ne abin da ya dawo da ni hayyacina. Jenny ke ta girgiza ni saboda yadda fuskata ta yi tamkar duka jinin da ke yawo a cikin jikina baya ƙarasa fuskata. Ta yi wani pale yadda nake ji kamar bana iya daga bana iya da duka suka yo kaina. Daga baya sai na fara ganin dishi-dishi, kuma kirana da suke yi kamar yayi nesa da ni. Ban ankare ba sai ji ne kawai na yi baya. Shikenan na suma. Jenny da Kaulatu suka rufe a kaina suna girgiza ni, amma da zarar na ɗan buɗe idona kaɗan sai na ƙara rufewa. Da sauri Hamma ya kira ambulance, suka ce ya fita don su rage min kayan jikina, tunda shi ma zai iya rage zagayawar jinin jikina. Babu musu ya fita, ta sa Kaulatu ta ɗaga min ƙafa ta sama, ita kuma ta fara bani taimakon gaggawa, da yake su ma ba su da wani nisa da asibitin. In no time suka ƙaraso suka ɗauke ni, can cikin ambulance suka fahimci jini na ne ya mummunan hawa, ya haura 180 a sama, ya haura 100 a ƙasa. Jenny ta riƙe hannuna ta fara kuka, yayin da shi kuma Umar ya shiga kiran consultant ɗinsu da ke ER. Kaulatu kuwa Sheikh ta kira, wanda ya ce mata yana hanya. Muna zuwa aka fito da ni sai cikin ER, aka fara bani allurai don ganin jinin nawa ya sauka. Consultant ɗin ne ya dube su ya ce, "Za mu yi mata CT scan mu gani, saboda ta yi sa'a age ɗinta bai yawaita ba. Da babu yadda za a yi ta tsallake stroke." A hankalinsu ya sake tashi, babu shiri aka yi min brain CT, wanda ya nuna babu wani damage ma brain cells ɗin. Hakan ya kwantar musu da hankali. Amma abin mamaki, zan tashi ba zan tashi ba, sai da na yi kwana 2 sannan na fara buɗe idanuna. Na fita a hayyacina na rame. Ina tashi I was lost a kallon ɗakin. Har menene ya faru da na ganni a kwance a asibiti haka? Na duba gefe na, babu kowa sai ƙarar beep ɗin machines. Na kalla jikina, patient gown ce a jikina. Na tashi na zauna, wanda na ji dukkan jikina ya amsa, sannan na zura ƙafata na ji na saukar da ita. Sai na miƙe na fara tafiya a hankali. Amma wani weakness da na ji ya sa na koma kujera na zauna. Ina zama tamkar na danna wani button a cikin kaina, sai komai memory ɗina come down flooding into my head. I was supposed to be a bride of LL, amma sai ya tafi ya bar ni a ranar da ya kamata a ce ranar ɗaurin auren mu ce. Na yi zabar na miƙe tsaye, zuciyata tana wani irin harbawa kamar za ta ɓalle ƙirjina ta fito. Maimakon na ji ƙunci ko ɓacin rai, sai na ji tsoro nake ji, wanda hakan ya tabbatar min ban ma yadda abin ya faru ba. A'a, gani nake mafarki na yi, yanzu ina tsoron faruwar hakan. Cikin hukuncin Allah sai ga Jenny ta shigo. Tana shigowa sai kuwa ta nufo ni da sauri ta rungume ni cikin jikinta. Ni ma sai na rungume ta. Dumbfounded. Why is she this emotional ganin yadda take kuka? Na cire ta daga jikina na ce, "Lafiyar ki kuwa?" Ta gyaɗa min kanta ta ce, "I thought mutuwa zaki ki bar ni." Na ɗan saki tsaki kaɗan na ture ta na ce, "I want to bath. Try and call LL ki ce na tashi." Ta bi ni da kallon tausayi wanda ban ma lura da hakan ba. Daga haka na wuce toilet ɗin na fara wanka saboda ji nake kamar I was thinking. Na wanka tas sannan na fito na samu wannan karon Kaulatu na zaune ita da Jenny da ta yi tagumi. Na zauna muka gaisa, na dubi Jenny da take bi na da kallo na tausayi na ce, "Jenny, baki kira shi ba?" Sai ta taso a hankali ta zauna gefe na ta ce, "Kin manta duk abin da ya faru?" Na ce, "Hmm. Abu ya faru ne? Na san na yi mafarki. Wai LL bai je nika ɗinmu ba." "Ba mafarki ba ne Badiya, da gaske ne. Lukman has left for Nigeria 3 days ago." A take na ji komai ya dawo min kamar wani flash cikin idanuna. Na ji wani abu mai nauyin gaske ya tokare min ƙirjina. Ɗan tea ɗin da Kaulatu ta bani a take na fara kwara amansa, wanda sai da ya fita tas. Sai kuma na fara kokawa da numfashina, wanda ya sa ta kwantar da ni ta fara ce min na yi shiru, wasa take yi. Amma ina, komai ya riga ya dawo min. Wannan ƙuncin, wannan zafin, wannan wutar da take ci cikin zuciyata ta ci gaba da ruruwa.
Wannan lump ɗin ya ƙara tokare min maƙoshina, wanda yawu ma da ƙyar nake haɗiyarsa. Idanuna suka yi wani irin ja kamar za su tashi wuta. Kaina kamar zai faɗo saboda ciwo. But all those doesn't matter at all. Tambaya nake, da gaske ya tafi? Da gaske he ditched me and left? Ina alƙawarin da ya min na cewar zai kasance da ni cikin kowane hali? Me yake nufi da hakan ne? Yana nufin it was a lie from the start? Ban san kuma yadda zan sake muku bayanin halin da nake ciki ba, amma na san za ku ƙiyasta a zuciyarku yadda zan ji. Da na fara manta da dukkan hardship ɗin da na shiga, amma bayan wannan sai na ji komai ya dawo min sabo. Kun san menene? Na kasa kuka. Hawaye ko ɗigo ya ƙi ya fito daga idanuna, kuma na ƙi bari Hamma ya min bayani kamar yadda Jenny ta kira shi. At least na saurare su. To me za su ce? Ƙarashe za su yi? The fact that he flew back to Nigeria means he planned all this beforehand. Wato ni a sakarya kuma wawiya wadda ba ta da kowa. Shi ne ya amfani da ni kuma ya dumping ɗina like some sort of garbage or shit. Duk wannan abin da nake, daidai da lokaci ɗaya bai fita a raina ba. Ba wai ina son shi ba, a'a, kawai dai wata zuciyar na ce mini ƙilan wani abu ya taso masa da ba zai iya communicating da ni ba. To amma kuma idan na yi wannan tunanin sai na ji na tsani kaina. Wato ni har ina da zuciyar yi wa wancan lalataccen uzuri. Sai na ji kamar na rufe kaina da duka. I miss him. Allahu ma ya sani duk wannan abin, amma a ƙasan zuciyata sai na ji ina son na masa magana. A haka na ci gaba da rayuwa cikin ƙunci da takaici. Ni kaɗai na san me nake ji cikin zuciyata. Ni kaina wani lokacin sai na ji kamar na kashe kaina. Nakan ji menene amfanin rayuwar? Nakan ji menene abin daɗi a cikin zuciyar? Akai-akai Sheikh na zuwa ya yi min nasihu ya tafi. Haka Jenny na iya bakin ƙoƙarinta wajen kula da ni da kuma lallashina. Takan ce mini wannan fa ba shi ba ne ba ƙarshen rayuwa. Ba komai ba ne ba dan namiji ya yi haka. Lokuta da dama nakan yi mata banza, na yi kamar bana jin ta, amma ranar da ta yi, ta yi ta min masifa. Kashe kanki zaki dan kawai bai aure ki ba? Sai ki kashe kanki? Kin ci, kin ƙi ci, kin ƙi sha, kin ƙi cin abinci da kyau. Kin ƙi yin magana, kin ƙi ki yi concentrating yadda ya kamata akan karatunki. Ya zan yi? Ya kike so na yi? Na dube ta na ce, dama haka zaki ce? Dama haka zaki ce ai, tunda baki ma san meye soyayya ba. Kin san ya nake ji kuwa? Kin san yadda zuciyata ke yi kuwa? Kin san yadda nake ji? Jenny, ji nake kamar zan mutu. Ji nake kamar duniya ta ƙare, kowa ya mutu. Na huta da abin da nake ji. How I wish zan iya cire zuciyata na yar ko kuma na wanke ta. How I wish you have the slightest insight of what I'm feeling. Da ba za ki faɗi hakan ba. Tunda aka yi abin sai yau ne na yi magana abin. Ina faɗa hawaye wani na korar wani. Ina rufe baki na fashe da kuka mai tsananin gaske wanda sai da ya firgita Jenny. Ta matso kusa da ni ta rungume ni tana bubbuga min baya, amma sai na ji tamkar ƙara zuga ni take yi. Ji nake kamar ce min take yi na yi kuka, na sake kuka. I shall pour out my heart. Ina gama kukan na kwanta ina sniffing hancina, duka ya toshe saboda kukan da na yi. Amma kuma a wannan ɗan taƙin sai na ji kaso mafi yawa na damuwar da nake ciki. Ina kwanciya sai bacci mai nauyi ya ɗauke ni. Kwana biyu sai abin ya yi sauƙi, to amma akwai wani abu da ni kaina na kasa fighting ɗinsa wanda ban san menene ba. Lukman. Lukman Lamiɗo haifaffen Kanon Najeriya ne, amma asalin mahaifinsa ɗan Adamawa ne, wanda suka haɗa dangi da Lamiɗon Adamawa. Shi ne ma asalin dalilin da ya sa suke bearing Lamiɗo a surname ɗinsu. Mahaifinsu shahararren alƙalin addini ne kuma malamin addini. Sai dai kowanne ɗan adam yana da nashi shortcoming ɗin, kamar yadda Umar Lamiɗo, wato mahaifin Lukman Lamiɗo, yake da shi. Yaran shi sun yi suna wajen rashin ji. Social media duk an san su, musamman matan cikinsu, yadda suke blogging da kuma yadda suke tafiyar da rayuwarsu. Mahaifiyarsu Salamatu, wadda take Bafulatana ta asalin Yola, kyakkyawar gaske, wadda kusan dukka yaran idan ka ɗauke Lukman, Hanifa da Zuhura da suke kama da mahaifinsu, duk da su ɗin ma fa ba baya ba, amma sauran goman sun fi su kyau. Kowa abin da yake so shi take yi, shi yasa yaran suke abin da suke so. Su yara ne da babu kwaɓa babu hantara, kowanne cikinsu halin shi daban ne, amma kuma suna da wani hali in common, shine suna da shiga rai. So wannan shigaran da suke yi wa jama'a da shi suke amfani suna cutar mutane da kuma yaudarar su. A farkon ganin Nafisa da Umar Alfa, kallon farko ya ji ya yi feeling mata. Ya ji wani irin santa ya shige sa. Hakan kam shine dalilin da yasa ya karɓa wayar don ya yi ma Nafisa referring. Duk da ulterior motive ɗinsa Ɗin shi shine ya zama kusa da ita, wanda hakan zai iya zama sanadin soyayya. Tunda ya shiga ɗakin su inda ya samu LL, yake faɗa masa yau fa ya samu wata yarinya wadda yake ganin ita ce daidai da shi. LL na ta kallon sa da sauraron yadda yake ko da ta yake kuma zancenta after every 5 minutes. Shi kuma LL ya saka wa ransa ko wace ce, to tabbas tashi ce, don kuwa dama yana jin haushin Umar akan allegation ɗin ƙwace masa budurwa. It all happened lokacin suna Najeriya. Akwai wata Asiya wadda shi LL yake so, lokacin student pharmacist ne, pharmacist ce. LL da gaske ya mata akan yarinyar, kuma ya san da a ce ta yarda da shi, da zai iya bijirewa iyayensa akan ta. Amma yarinyar zuwa ɗaya da yayi da Umar, sai kawai yarinyar ta koma wajen Alfa, wai shi take so. Wannan abu ya taɓa LL, haka suka yi biyu biyu babu, dan Alfa ƙin kula ta yi. So haɗuwar Alfa da Nafisa ya sa LL ganin damar ɗaukar revenge. Shi yasa yana zuwa, kafin shi ya faɗa, sai kuwa LL ya riga sa. Da farko all he cares was ya ɗan yi smooching ɗinta kaɗan, su ɗan yi deep relationship, ya yi abin da zai yi ya bar na bari. So bayan kiss ɗin nan da Nafisa ta mare sa, he hold grudges a kanta. Ya ɗauki alƙawarin sai ya karɓa virginity ɗin nata da take ta hal a ƙilo a kai. Bayan ya santa, sai kuma ya san how much she owns, ya fara planning nawa zai karɓa daga hannunta. A wannan lokacin aka turo masa picture ɗin matar da ake son haɗa su tare, wato Firdausi. Ana kiranta Nana. So duk abin da ya karɓa da kuma abin da ya siya na auren Nana ne. I lost my favorite auntie.